Tofa, ƙungiyar ƙasashen AES ta bayyana ma duniya irin ci gaban da take so ta kawo a cikin ƙasashen AES. A wajen wani taro wanda ministocin harkokin wajen ƙasashen AES ɗin suka gudanar a babban birnin Antalya da ke ƙasar Turkiyya. Wannan taro dai taro ne wanda ya haɗa ministocin ƙasashen AES da wasu mutane da dama wanda suka fito daga ɓangaren duniya daban-daban, inda wa'innan ministocin na ƙasashen AES suke bayyana ma dukkanin al'ummar da suke wajen wannan taro dangane da ƙudurin da ƙasashen AES suke da wajen kawo sauyi a cikin yankin ƙasashen AES. Sun bayyana ma dukkanin wa'innan al'umma da suke wajen wannan wurin da ma dukkanin jama'a na duniya gabaki ɗaya dalilin da yasa suka ƙirƙiri ƙungiyar AES, dalilin da yasa suke son kawo sauye-sauye a cikin ƙasashen AES. Ku biyo mu a cikin wannan labarin, za ku ji yadda taron ya kasance. A ranar 12 ga watan Afrilu na shekarar 2025, birnin Antalya na ƙasar Turkiyya ya karɓi baƙuncin wani babban taron diflomasiyya, inda ƙungiyar ƙasashen Sahel wato AES ta bayyana hangen nesanta a gaban duniya. A ƙarƙashin jigon Sahel makomar haɗin kan ministocin harkokin wajen Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar, wato Karamako Jean Marie da Traoré Abdoulaye Diop da kuma Bakary Yaou Sangare. Sun bayyana tarihi da buri da maƙasudin da ya sa aka kafa ƙungiyar AES a wajen wannan taro wanda ya haɗa manya-manyan mutane daga faɗin duniya baki ɗaya. A wajen wannan taro, ministocin ƙungiyar AES sun bayyana irin ci gaban da ƙungiyar AES ta samu bisa jagorancin ginshiƙanta guda uku wanda suka haɗa da shugabannin ƙasashen Mali, Niger da Burkina Faso. Sun bayyana ci gaban kamar haka, inda suka tabbatar da samar da tsaro domin kare yankin Sahel da diflomasiya don kare jin daɗin martabar ƙasashen guda da ci gaba da inganta rayuwar al'ummar yankin Sahel. Ministocin sun jaddada irin ƙoƙarin da ƙasashen suke yi wajen ganin sun ƙara haɗa kan al'umman wannan yankin da kuma ƙara ɗaga martabar wannan yankin da tabbatar da zaman lafiya a wannan yankin da cusa zumunci da ganin mutuncin juna ga al'ummar ƙasashen AES. Sun kuma muzanta labarun ƙarya da wasu ke yaɗawa dangane da harkar tsaro wadda ta shafi wannan yankin. Suna bayyana cewa bayan ficewar sojojin ƙasashen waje, wannan yankin na Sahel bai ƙara taɓarɓarewa ba kamar yadda wasu kafafen yaɗa labarai suke yaɗawa, inda suke cewa tun bayan ficewar wa'innan sojoji na ƙasashen waje yankin Sahel ya sake taɓarɓarewa, ya koma baya wajen harkar tsaro. Sun tabbatar da cewa wannan labarai ne kawai wanda ake yaɗawa domin son ganin an durƙushe tafiyar ƙasashen AES, domin tabbatar ma duniya da cewa wai ƙasashen AES sun kasa kawo harkar tsaro a cikin yankinsu. Sun tabbatar ma cewa wannan labarai ne na ƙarya da ake yaɗawa. Yanzu haka ma ƙungiyar ƙasashen AES ta cimma wani babban abu wanda ta tabbatar da harkar tsaro yana shirin kankama a cikin yankin Sahel. A ƙarshe dai ministocin sun bayyana burin shugabannin ƙasashen AES na son ganin al'ummar wannan yankin sun samu haɗin kai mai ƙarfi, haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen da kuma zaman lafiya da 'yan uwantaka sun tabbata a wannan yankin na Sahel. Shin kuna ga ƙasashen AES sun ɗauko hanya ce ta ci gaba inda suka fara faɗa ma ƙasashen duniya irin ci gaban da suke so kawowa a cikin yankin su na Sahel? Za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar domin wannan labari wanda muka kawo muku. Kuma kar da ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi. Har yanzu dai muna nan akan labaran ci gaban ƙasashen AES ɗin. Yanzu kuma lokaci ne wanda za ku gyara zama domin jin shahararren ɗan gwagwarmayar nan wanda muka saba kawo muku duk a cikin wasu bidiyoyinmu, wanda aka fi sani da Malam Hassan Ikadi, inda zai yi wani ɗan ƙarin bayani dangane da wani manifestation da aka yi, ko mu ce wani jerin gwano da aka yi a ƙasar Faransa na nuna goyon bayan shugabannin ƙasashen AES. An gudanar da wannan jerin gwanon ne a ranar jiya a cikin babban birnin Paris wanda yake ƙasar Faransa, inda al'umma suka fito suka nuna goyon bayansu ga shugabannin ƙasashen AES. Malam Hassan Ikadi ya yi ɗan ƙarin bayani dangane da wannan jerin gwano da aka yi a cikin ƙasar Faransa. Sai ku gyara zama domin sauraron cikakken bayani na Malam Hassan Ikadi a wajen wannan taro.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
'Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yomul Ahad, yau Dimanche ce, 15 ga wata na 10 Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 13 ga wata na 4 Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, wannan manifestation ce aka gabatar a ƙasar Faransa, wato 'yan Nijar, 'yan Burkina, 'yan Mali, a yau ɗin nan Dimanche 13 ga wata na 4. Wannan yana tabbatar da cikakken goyon baya wanda 'yan Nijar da 'yan Burkina da 'yan Mali suke bayarwa ga ƙungiyar AES, da nuna rashin jin daɗinsu ga abin da Alger ta gabatar ga jirgi drone na Mali, kuma da tabbatar da goyon bayansu 100% bisa ga hukuncin da ƙasar Nijar ta ɗauka da ƙasar Burkina a kan jayyewa jakadunsu a ƙasar Algeria, saboda kasancewa mu ƙungiya ɗaya AES. Wannan shine kishin ƙasa, kuma wannan shine ke nuna ka san martabar kanka, kuma wannan shine ke nuna cewa ka san ƙimar shugabanninku da ƙasarku. Wannan AES tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi waɗanda a wannan lokaci suka tsone ma turawan mulkin mallaka idanuwa, saboda ganin ba wata ƙasa daga cikin ƙasashen nan guda uku wadda za su tinkara, face sai ɗaya daga cikin ƙasashe ita ma ta nuna ɓacin ranta. Wannan shi na sa kuka ga suna nuku-nuku, suna komawa bayan ECOWAS don su ga cewa an tarwatsa wannan ƙungiya ta AES, abinda ba zai taɓa yiwuwa ba da izinin Allah. Saboda mu yi imani wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna ƙulla makirci, Allah na mai musu da makircinsu. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Suna ƙulla makirci, Allah na mai san musu da makircinsu. Ba abinda za su iya yi da AES illa kallo da ijiya da izinin Allah. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da sunayensa mafi kyawu da sifofinsa maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, ya Allah ka tsare muna AES, ya Allah ka tsare muna AES, ya Allah ka tsare muna waɗannan shugabanni na AES. Mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani, mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée ainihin Assimi Goïta, mai girma shugaban ƙasa Captain Ibrahim Traoré, wato shugaban ƙasar Burkina. Allah ka tsare muna su, Allah mun baka amana su, Allah ka kiyaye muna su. Maƙiyansu na bayyane da na ɓoye Allah ka karya muna. Maƙiyansu na bayyane da ɓoye Allah ka karya muna su. Maƙiyansu na bayyane da na ɓoye Allah ka karya su. Maƙiyansu jar fata da baƙar fata Allah ka karya su. Maƙiyansu na cikin gida da na waje Allah ka karya su. Maƙiyansu na cikin gida da na waje Allah ka karya su. Dukkan wanda yake ƙulla ma AES makirci, Allah ka ƙulla masa makirci. Dukkan wanda yake ƙulla ma AES makirci, Allah ka ƙulla masa makirci. Duk wanda ke ma AES zagon ƙasa, Allah ka tozartar da shi. Duk wanda ke ƙoƙarin ganin AES ta tozarta, Allah ka ƙasƙantar da shi. Sa'annan muna ba da cikakkar shawara ga shugabannin ƙasar, lokacin da duk aka tashi mayar da jirgin da aka kakkaɓo na ainihin Mali, mun san da cewa tabbaci hakikan za a ba da kuɗaɗe ne domin ita Mali ta so jirginta. Amma ba za a raida kamar da wasu suka ba da shawara, kar su ce ba mu ba da shawararsu ba. Ana ganewa, amma ni na san ba abin da ga yiwuwa na ba su su raida a sawo jirgi a ba su. Ni na san ba zai yiwu ba. To amma da yake da yawa daga cikin talakawa su ma kai tsaye su ta kira na suna, to malam, tunda an ce za a sai ma Mali drum kinta, to kar su yarda a sawo drum a ba su, a maida musu kuɗaɗe su su so drum kinsu, saboda yaƙi yaudara ne.
Wannan gaskiya ne, su kansu ba za su taɓa reda a so jirgi domin baka san irin abin da an ka shirya ma wannan jirgi ba. Ana iya shirya masa na'urori waɗanda zai zamo wa wato abin nan security a cikin ƙasar ka, yana ganin duk abin da ake aikatawa. Wannan su kansu ni na yi yaƙini ba za su reda da haka saboda sozawa ne. Ana gane, amma dalilin da yasa ni zo da wannan shawara saboda waɗanda ke ba da shawarwari kasu ce ba a faɗin shawararsu. Ana fahimta, wannan shine dalilin da yasa ni faɗi haka. Saboda haka insha Allah Allah ya tsare mana su. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General d'Armée, President de la République du Niger, Allah ka tsare mana shi, Allah ka karfafe sa, Allah ka kiyaye mana shi, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Allah ka tsare mana shi gaba gare sa, Allah ka tsare mana shi baya gare sa, Allah ka tsare mana shi dama gare sa, Allah ka tsare mana shi hagu gare shi, sama gare sa Allah ka tsare mana shi, ƙasa gare shi Allah ka tsare mana shi, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.